Allah ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, kuma yau mun tashi cikin ni'ima daga asubahin zuwa safiyar yau. A da misalin ƙarfe 9 da safiyar nan da 'yan mintuna sanda ruwa ya ɗauke. Kullum nakan maimaita addu'a da marigayi Sarkin Kano Dr. Alhaji Ado Bayero yake.
Kyautu makwanci.
A tun lokacin da ya zo hawan sallah. A shekarun nan da ya yi 51 kan karagar mulki, tun daga shekara ta 1963 lokacin da ya zama sarkin Kano, mai girma ko kuma mai martaba bai taɓa miƙa saƙon sallah bai ce Allah ya ba mu zaman lafiya da lafiya da zaman lafiya, Allah ya ba mu damuna mai albarka. Kullum addu'a su kenan. Abokinsa, amininsa, ɗan uwansa mai martaba Sarkin Daura, shi ma marigayi Alhaji Muhammadu Bashar, bakinsa ɗaya, shi ma duk lokacin da ya gabatar da saƙon sallah a nan kan giwa a fadarsa a garin Daura, ya saba ce Allah ya ba mu zaman lafiya da lafiya da damuna mai albarka. Saboda hange ne na masu tunani na manya. Duk wani tunƙaho da kake, idan Allah bai sauka da damuna mai albarka ba, to babu wani katabus da ɗan adam zai. Saboda yau abinci shine gatan kowa a duniya.
Gaskiya ne.
Ba ga mai kuɗi ba, ba ga talaka ba, ba wanda zai rayu bai ci ba, duk matsayinsa. Kuma duk lokacin da aka yi irin wannan addu'a, sai in ce to Allah saka wa manya irin su mai martaba Sarkin Kano da irin wannan addu'a da suke wa al'umma, saboda suna duba gatan al'umma yau shine. Yau in kika duba abubuwan da suke faruwa a rayuwar yanzu, abu ne da ya zame mana tarnaki da abin waiwaye adon tafiya. A duk lokacin da muka samu kanmu a irin wannan matsala ta tsaro, wanda 'yan fashin daji suka hana manoman sakat a guraren da ake gani noman ya burin ƙasa ya ƙarfi ya gawurta. To Ubangiji Allah kawo daidaito da yanayin da za a samu manoman su samu sa'ida yadda za a yi amfani da ruwan shuka da ruwan damuna domin a samarwa ƙasa abinci. Allah ya samu dace.
Allahumma amin.
Jija, kafin mu je maudu'in mu na gaba, ina so in mika saƙon ta'aziyya ga Alhaji Umaru na Alhaji Ado Ashana Fage a nan layin zakara mai neman suna, wanda a jiya da yamma ne ɗansa Nura Allah ya masa rasuwa bayan kwanaki 3 da yana fama da jinya. Nura ya bi sahun waɗanda suka riga mu gidan gaskiya bayan wa'adin lokacin shi ya ƙare. Kin san ita duniya kullum ɗan adam ɗabi'a ce yasa yake kallon kansa. Idan yana da lafiya sai ya ɗauka yana da tabbas, idan baya da lafiya sai ya ɗauka kamar rayuwarsa ta ƙare. Amma a gurin Allah mahalicci ba haka ba ne ba, kowa yana tadda wa'adi ne, duk wanda ya tadda sa'i. Ai tamkar usur ne da ake busa, wanda duk aka busa aka ce shi ake so ya bayyana inda ake so, ranar baka da uzuri. Ubangiji Allah ya ji kan Nura, Allah ya ba Alhaji Umar na Alhaji Ado Ashana hakurin jura wannan babban rashi na ɗansa. Ubangiji Allah ya sa aljanna makoma.
Amin.
Allah kuma ya kyautata tamu bayan ta waɗanda suka riga mu. Ajiya ta gulu mata ce in gaya miki biki je kafa da kafa kin mata ta'aziyar kaninta Alhaji Ali ba. Na ce a ai hajiya mun yi a fashin baki kuma mun gaya duniya. Ta ce ƙyale ni da jikata, ba magana ka bace ba.
Yauwa.
Na yi alkawari, na ce to hajiya za ta ji ni kuma Sako maƙoƙo ne.
Sako maƙoƙo?
Ni kuma na yi alkawari.
Hajiya gani nan tafi.
To tana jin ki.
Da ikon Allah gani nan tafi.
Allah baki iko.
Amin ya Allah. To masu sauraro, muna ban mace cikin shirin mu tattauna. Jiya mun tattauna ga batun zamantakewa har muka suka ne lokaci. Ce kuma za mu koma duniyar Labarai.
labarai.
Mu ji irin wainar da ake toyawa a sassa daban-daban na faɗin duniya. Hukumar hana fasa ƙauri ta ƙasa, Custom Abash, ta yi wani babban Kamu.
kamu ne? A ina?
Ta yi babban kamu inda ta a jihar Rivers, Fatakwal ko? Inda ta kame wasu kaya da ake kira kwantaraban, haramtattun kaya wanda suka haɗar da miyagun ƙwayoyi da kuma Bindigu da alburusai wanda kimar kuɗinsu Ta kai naira ta Najeriya kimar naira biliyan 13 da miliyan 900.
Kwarai da gaske. Subhanallah. ya kai nawa? Subhanallah. Biliyan 13 da miliyan 900.
Biliyan 13.
Da miliyan 900.
Haka yake.
Kuma kin ga biliyan 13, miliyan 13,000 kenan.
Miliyan 13,000 kenan.
Kwarai da gaske.
Kuma wannan ya ja hankalin mutane matuƙa gaya, saboda a zance na Allah ba wannan ne karo na farko da hukumar take kaman irin waɗannan kayan ba.
Kwarai da gaske.
To amma wannan karan 'yan Najeriya sun tada ayoyin tambaya masu manyan baƙaƙe na cewar to ko shakka babu dai tilas a yabi wannan hukuma da irin ƙoƙari da jami'anta suke yi.
da jami'anta suka
To amma irin waɗannan miyagun ƙunshi da suke shigowa Najeriya, wai taya suke shigowa, na waye, kuma kayan in hukumar ta kama ya ake yi da su?
Wannan abin tambaya ne ƙwarai da gaske. Kuma wanda duk kika ga zai fasa korin waɗannan kayayyaki, kuma daga ƙasashen duniya ne, daga ƙasashen waje, ba ƙaramin ai sai wanda ya isa. Dubi gundarin kuɗaɗen, miliyan 13,000, biliyan 13 har da wani abu. Kuma irin wannan, na farko dai kamar yadda kika faɗa, yabo ya tabbata ga hukumomin fasakorin waɗanda suka jajirce, saboda da kayan nan sun zo sun wuce ba tare da praying eyes ɗinsu ba, idanunsu ya ga waɗannan abubuwan, to da ɓaciya za su yi a cikin al'umma. Mu fara da drugs ɗin, su ƙwayoyin. Yanzu yau matsalar illar ƙwayoyi da ta damu Najeriya ba ƙaramin illa take mana ba cikin al'umma, saboda miyagun ƙwayoyin nan ƙarshe end users ɗinsu waɗanda suke amfani da kayan su ne matasa. Kuma yau a waye gari matashi yana da access, yana da dama ga miyagun ƙwayoyi. Shaye-shayen nan babu irin illar da ba su kawo ba, saboda duk mutumin da ya sha ƙwaya to hankalin shi a gushi. Kuma duk wanda ya sha ƙwaya, musamman wanda suka zama addictive da ake faɗa, wanda suka riga suka ɗan fara da shan, in ba su sha ba ba sa jin daɗi. Kuma illar shaye-shayen miyagun ƙwayoyin nan ba ga namiji kaɗai ba. In kika duba, akwai lokutan ma da muka yi wani investigation na bincike wanda muka buga a jaridu, da aka gano a arewacin ƙasar nan, a garuruwa makusanta kamar arewa maso yamma irin su Kano da sauransu, sai da aka samu ma yawan ƙwayoyin da mata suke sha ya fi ƙwayoyin da maza suke sha. Ƙwayoyi ne akwai dabarun shan su da yawa. Za ki ga mace akan ɗan adaidaita sahu da kwalba irin ta Coke, ta sa straw ɗin nan, ɗan tsinken nan da ake sokawa a jiki, tana tsotsa, tana limshe idanu, kai sai ka ɗauka tsabar zaƙin lemon ne da ɗaukar hankali da lemon yake, amma sai ki ji an ce wai irin ƙwayan nan da suke cewa roaches ɗin nan, za a ƙirga a lissafa a cika tafin hannu a ɗura a cikin kwalbar a sha. In an sha da su Benylin ɗin nan, wanda asali yadda aka san shi magunguna ne na tari, amma tunda suna sa dizziness, in ka sha da yawa za su sa ka ji juwa ta ɗauke ka har ma- Marisa, har ma a samu bacci.
Marisa ba?
Sai ta zame mu jiki, saboda in kika duba za ki je ko nan cikin Sabon Gari, in kika je, idan akwai layukan da in kika shiga za ki ga inda za ki ga matasa maza da mata waɗanda suka yi nisa a cikin wannan al'amarin. Abin zai baki mamaki. Akwai wanda ake musu ciki safiya ya a cikin layin ma, kana ganin su a hannu. Abin zai baki takaici, zai baki tsoro. Kuma duk matsalolin da ake samu na kisa ko kashe-kashe, ko je a rediyo ana ba da labari wai mutum ya kashe uban shi, ko mutum ya kashe uwarsa, ko mutum ya ɗauki wuƙa ya kashe kishiyar babarsa.
Mugun labari, iya mugun labari.
Labari Iya labari mugu, kuma baya rasa alaka da miyagun ƙwayoyin nan da ake sha. Kuma matashi ya tashi da rayuwarsa cikin shaye-shaye, ai abu ya ɓaci. Kuma in ta zame musu jiki, ko kwacen wayoyin nan da ake, da irin yadda ake sabauta mutane kafin a karɓi kayansu, da matsalolin da ake samu na a shiga a haura gidajen mutane a yi musu ƙwace, a ƙwace wayoyin nan nasu. In an je gurin waɗanda suke sayan kayan satan, nawa suke sayawa? Kai ne ka sai wayar ka tafi naira 100,000, wanda ya karɓa a hannun ka ya amfani da wuƙa ya tsorata ka da makami ya karɓa kaya, Sai je a bashi naira 10,000, abin 100,000 da wani abu. Kuma da ka ruga zaka ga wani ya tafi ya sha gwana, wani ya tafi ya sha ƙwaya, wani ya sha kayan maye, abubuwa wanda kuma in abin ya sake shi, kuma in abin ya kama shi, ko kayan waye zai ɗauka, kuma kowane irin laifi zai aikata. Saboda ƙwaya da abin da yake bugar da tunanin ɗan adam, babu abin da ɗan adam ɗin ba zai iya aikata ba. Kuma duk a ce waɗannan ƙwayoyi na waɗannan maƙudan kuɗaɗe da bindigogi da aka ɓoye su a cikin buhuna na faggon da aka shigo da waɗannan kayayyaki wanda jami'an fasa ƙwauri suka kama, su faɗo cikin mutane. In ka dubi illar ƙwayoyi, sai kuma a dawo illar bindigu. Bindigogin nan me za a yi da su? Ba na hukuma ba ne ba. Yau inda bindigogi ne na hukuma wanda za a yi amfani da su wajen magance waɗanda suka hana wa mutane zaman lafiya, sai ka ce abu ne mai kyau. Dama su jami'anmu kullum muna magana mukan ce a wadata su da kayan faɗa da kayan aiki, saboda abokan gaba na farautar su kamar yadda su ma suke farautar abokan gaba. To amma sai aka ce wani ne wai ya kashe kuɗi ya je ya shigo da kayan nan, naira na gugan naira miliyan 13,000 da ɗan wani abu a sama da 900 ne ko nawa?
Naira biliyan 13 Miliyan 900.
Da nawa? Da miliyan 900. Kuma sai ki duba bindigogin nan sun akan shigo da su a lokacin da ƙasa ta faɗa cikin wani yanayi. Wanda ya shigo da kayan nan da shi da wanda zai amfani da kayan nan ta hanyar da bata dace ba, duk laifin su iri ɗaya ne. Ya ma fi laifi saboda shi ya mai da abin sana'a. Kuma ire-iren irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke hanawa al'umma zaman lafiya. Shine zaki ga lokuta da yawa da waɗanda suke aikata ta'addanci akan tituna, da waɗanda suke garkuwa da mutane a dazuzzuka iri-iri, da waɗanda duk suke aikata wasu laifuffuka, da irin 'yan tawaran nan ma waɗanda suke ƙoƙari da taƙidin a raba ƙasa don biyan buƙatar su, duk ire-iren irin wannan bindigun za ta iya faɗa hannayensu. Duk da dai a jikin bindigun nan ba a faɗi destination ba, a hannun wa suke, amma conventional wisdom, tunani irin na ɗan adam ya sa ka kalla a doro irin na fahimta da tunani, to a ina za su faɗa bindigogin nan? A hannun da ba su dace za su faɗa ba, kuma hannun wane ne? Wrong hands da ake faɗa.
Gaskiya ne.
To saboda haka na farko dai ita hukumar custom na jami'an fasa ƙwari sun yi rawar gani, saboda da bindigun nan da muggan ƙwayoyin nan sun wuce sun tafi inda ba a so, to Allah kaɗai ya san illar da kowace bindiga guda ɗaya za ta yi akan bani adam, yadda illar kowace ƙwayar magani za ta yi. Kuma abin takaici, da yawa waɗanda suke amfani da bindigun nan ko don biyan buƙatar su, za ki ga su kuma ƙarshe suna ta'ammali da kuma waɗannan miyagun ƙwayoyin da wato buƙata ce mai tafiya ta taka kai amfani da bindigar ka aikata ta'asa, kai amfani da kuɗin ka sha ƙwayar. To kin ga an samu abin da yake duk gabaki ɗaya dai abin baya da daɗin ji gabaki ɗaya.
Controller janar na shiyar tashar Onne da take can Fatakwal ɗin, yayin taron manema labarai yake bayyana cewar shi wannan ƙunshi na mugun kaya babban ƙunshi ne wanda suka samu bayanan sirri game da tahowarsa.
Zuwansu.
An samu bayanan sirri a cikin gida, an samu bayanan sirri a nan Najeriya, an samu kuma haɗin kai na bin sawun kayan har ya zo Najeriya tun daga Turkey, ƙasar Turkiyya. Kuma a cikin shi kayan ba wai haka ita hogayarsa ba. An yi hikima ne an kikkisumo shi a cikin kaya da sunan an siyo haja. Cikin ƙofa, cikin damin gwanjo, cikin kayan katakon kujeru, ledoji haka, jakunkuna na mata, a haka a ciki aka kukunsu su.
Karikitai dai. Da sauran
Kuma su wannan alburusai fa yake cewa kusan alburusan kadai akwai kusan bindiga mai sunan bindiga kusan 844.
Wadda za ka iya cewa ɗaya, biyu, uku har ka kai 800 da wani abu. Bindigogi, silin bindigogin.
Silin bindigogi 844.
Subhanallah.
Ga kuma 'Yan alburusai 12,500.
Su ma ga su nan zaka iya lissafa su.
Ga su nan su ma. Kuma abin mamaki shine bayan da kayan suka zo, kamar yadda shi yake faɗa, an biya kuɗin fitansu. Kuɗin fito kaɗai abin da aka biya naira biliyan 4.
E, ƙwarai da gaske. To ai in kika duba gundarin yawan kuɗin, ai kuɗin fitan zai kai haka. To amma dai babban abin da ya kamata a kalla, abin sha'awa a cikin harka a nan shine amfani da bayanan sirri da aka yi, aka bi can sassalar inda kayan za su fito, aka yi rikiyarsu da idanu na bincike da ƙurilla na eagle eye, na idan mekiya, aka gangaro aka zo mashigin ruwan da ake shigo da waɗannan kayayyaki. To abin magana a nan shine idan babu ƙwarewa, to babu yadda za a yi kayan nan ba za su kai labari ba. Kuma dama tattara bayanan sirri a kowane irin aiki abu ne wanda yake da muhimmanci. Kullum nakan faɗa, nakan ce Najeriya babbar ƙasa ce saboda jami'an tsaronmu a kowane fanni na kowane irin bigire ai sun kai bantansu. In ma ana magana aikin ɗan sanda, nakan ce ai ɗan sandan Najeriya za ka iya kwatanta shi da kowane irin aiki na ƙwarya, saboda in ka ga bai yi abu ba, sai dai in bai niyya aikin ba, amma in dai zai yi aikin, ai ya zama gangaren wajen gabatar da ayyukansu, saboda suna amfani da ƙwarewa. Ba sa guri abu zai faru, amma da ya faru, da zaran sun shiga sun fita sun yi aikin, sai kiga sun bi diddigin sassalar gano inda aka yi.
Idan su ƙuri, kunnen su a ƙasa.
Kwarai da gaske, suna burge ni ƙwarai ko, saboda aiki ne mai martaba. Kullum ina faɗa, nakan ce duk duniya, ba ma ni na faɗa ba, masana daban-daban wanda suka san harkokin tsaro sun yi ittifaki ɗan sanda ba ƙaramin aiki ba ne ba a ƙasa. Kuma in kika dubi Najeriya, hukumomin mu kamar jami'an tsaro na DSS ne na farin kaya, na sha kwatanta su da ƙwarewar ƙungiyar FBI ta America, hukumar FBI wadda ake cewa Federal Bureau of Investigation ta America. Na ce ko su idan suka zo suka gwada aiki da DSS ɗin, ba ƙaramin aiki suke yi ba, saboda suna aiki da abin da ake kira sheer professionalism, wato da ƙwarewa da sanin makamar aiki. Inda ba dan bayanan tsaro, bayanai na sirri ba, ai da abubuwa da yawa da matsalolinmu sun sha kanmu kamar yadda kogi yake shan kan wanda ya fada a ciki bai iya iyo ya fita ba. Don haka shi miƙa godiya ko girmama wanda ya cancanci girmamawa abu ne mai kyau, saboda in ka ce ya ƙware akan aikinsa kuma ya ƙware ɗin, ka ba shi motivation. Don haka hukumar custom su ma sun yi rawar gani, hukumominmu ko sojojinmu, na sha faɗa, a duk duniya inda ya aiki ne na soja, musamman ka ɗauko infantry, sojojinmu na ƙasa da sauransu, a ƙwarewa irin ta aiki tamu, a me ya ɗaukaka America yau a harkar military? Ai buwaya da take da shi a sararin samaniya. Yau inda ba dan ba ta da ƙarfi daga sama ba, akwai yaƙi daga ƙasa na sunkuru da zai musu wahala, saboda yau da aka waye gari ci gaban kimiyya da fasaha ya ɗora su a matsayin ƙwarewa da ƙwaƙwalwa fiye da dukkan wasu, saboda suna da sama tunda suka killace sararin samaniya. Kuma a modern warfare, a yaƙi irin na zamani, in baka da sama an gama da kai. To wannan abubuwa ne da muke ɗaukowa na bita na irin yanayin zakakuranci na jami'anmu da irin ƙwarewarsu, ba don komai ba don mu ba su motivation, a ƙara musu ƙarfin gwiwa, don duk mutumin da yake aiki kullum ka ce baya yi, kullum ka ce kai baka ga abin da ake ba, da ba don abin da ake yi din ba, da baka samu damar faɗa cewa ba abin da ya kamata a yi. Na yi uzuri da sanin cewa rashin sani da jahiltar abu yakan kawo ɗan adam ya faɗa abin da shi ma bai da dalilin kafuwa hujjar abin da ya faɗa. Saboda haka abin da ya kamata ya nan shine kayayyakin nan
Labarai da ɗumi su.
Tunda jami'an tsaron mu suna da ƙoƙari da zakakuranci, yanzu bincike ya kamata a ƙara tsaurarawa a gano root, asalin wane ne mai wannan kaya. Kuma duk wanda aka same shi da wannan kaya, kwata-kwata ya fita daga cikin tsarin waɗanda suke ƙauna ƙasarsu, saboda duk wanda yake ƙauna al'ummarsa ya yadda ya yi abin da sunan kasuwanci, wannan ba kasuwanci ba ne, wannan zalunta al'umma ce.
A ɗau hukunci kenan?
A ɗau hukunci ƙwarai da gaske, kuma punitive hukunci mai tsanani a kai, saboda mukalliyan bindigun da aka lissafa, bindigu nawa kika ce?
Kusan 844.
Ga kuma tarin kwansam, ga Albarusai iya ganin idanki.
Alburusai.
Hukunci a nan ya kamata hukuma, in an bi diddigi, waɗanda duk aka gano ake zargin su sun aikata wannan abin ta'asa, a samu wani tsari da doka za ta ba da damar hukunta wanda duk yake da hannu, hukunci mai tsanani domin ya zama deterrence, ya zama abin hani ga wanda yake sha'awar zai aikata irin wannan laifi, saboda waɗannan bindigogin da albarusan nan a yi amfani da su a yi yadda ake so su ƙare akan bani adam don buƙatar waɗansu mutane.
Kasan
Saboda motive ɗin na
Kasan dama nake ce maka ai maganar shine su waɗannan kayan, yaya ƙasa za ta kare kanta daga faruwar irin wannan, tunda ai ba yanzu faro ba, ba wannan ne karin farko da ita kanta hukumar custom ɗin ta yi nasarar ƙwace irin waɗannan kayayyaki ba. Lokacin da ƙasar take fama da kanta, take ƙoƙarin tattaro 'ya'yanta guri guda ta ba su kariya daga matsalolin tsaro da suka yi mata katutu gabas da yamma, kudu da arewa, a ce ana samun ɓullar irin waɗannan al'amura, to akwai ban tsoro, akwai ban tsoro, don ba yanzu ake hange ba, gaba ake hange. Kuma in miyagu suna da ƙarfin zuciyar da ma za su shigo da kaya, kuma a ce ta shigo ba ta wata barauniyar hanya ba, ta shigo ta iyaka inda hukuma take, kai kuma a biya kuɗin fito, kai ka san kowaye ike wannan ma, misali ko a tunani jan wuya ne.
har an biya kuɗin fito, Kwarai da gaske. To ai na gaya miki, to ai ba ai wani jigari jigari ba zai iya wannan business din ba, ai ba ma zai yiwu ba. Ai akwai abubuwan da zaki kalla da idan basira ki ɗauka yaya mara gata zai samu damar da zai aikata irin waɗannan abubuwan. Ai dama wannan high profile illicit business ne, harka ce ta haram.
Kuma yadda aka yi abin, kai sai ka yi tunani ka ce to ko dai ana nema a ci gari da ɗan gari ne, ko dai ana nema a ci gari da ɗan gari. Kuma me yasa wasu suke zancen, suke ganin cewar da ɗan gari ake neman a ci gari? Saboda ko a yaƙi da ake yi da ta'addanci, mun ji shugabanni a matakai daban-daban suna kukan cewar wannan matsala ta ta'addanci da ake fama da ita akwai 'yan gida.
A ƙwarai da gaske. To ai dama ai shi matsala ta ta'addanci, kamar yadda masanin tsaro na Cambridge yake faɗa, Einstein ya ce ai ko ƙasa ce kaga ta faɗa cikin abin da ya kira turmoil, wata girgiza mai ban tsoro ta rashin zaman lafiya da rudani, ya ce to akwai abubuwa guda biyu: akwai abokin gabar ƙasa a cikin gida, akwai abokin gabar ƙasa a waje. Abokin gaba na cikin gida yake haɗa baki da abokin gaba na waje, ko abokin gaba na waje haɗa wato baki da abokin gaba na cikin gida domin a aikata ta'asa. Shi yasa nake cewa ire-iren irin waɗannan abubuwa abubuwa ne da za su daɗe suna ba da mamaki, kuma yau a ɗau mataki, gobe ka ji wani abin ya bulla. In ma kuma abin ya tafi doron bincike, tafiya ta yi tafiya, a inda ba a sani yadda abin yake karewa shine abin da yake damuwa ga mutane. Yanzu gashi an ji labari, hukumomin nan da kansu suka faɗa, suka kira taron manema labarai akan wannan gagarumin ci gaban da suka samu. To abin da yake akwai a nan, ya kamata tun da mulki ne na demokradiyya wanda ya zama a haƙƙi ne a wuyan hukumomi su tabbatar da cewa al'umma ƙasar sun san halin da ake ciki, yadda faɗan ƙarshen zai ƙare. To yana da muhimmanci mutane su ji kuma irin hukuncin da za a bullo da shi a ɗauka akan waɗanda ake gani, saboda ai wani abu ne wanda zai baki mamaki ki ga cewa da za a samu masu kayan nan, a ce za ki samu ganin sun an kama su an yi holin su, za ki ga ko gezo ba sai. Ni nakan yi mamaki idan aka yi hulun waɗanda ake zargi da aikata manyan laifuffuka, sai ki ga kawai mutum yana kallon ɗan uwansa yana dariya. Ni ina tunanin zan ganka cikin tashin hankali da kaduwa da ratsana da girgiza da ɗimuwa da batan kai na lokaci guda zai samu wanda ake zargi da wani babban abu. An sha kama yan fashi wanda ake zargi a holinsa a hedikwatacin yan sanda, ka ga mutum an yi holinsa. Mu manema labarai, bisa ga irin damar da ake bamu, an yi holinsu mu tattauna da su akan ya aka yi a ragaya. Mutum yana maka bayani, zaki ga babu wata damuwa ko geso cikin yanayin yadda yake baka mata. Kai ka ɗauka ba wani babban laifi ne mai nauyi da ake zargin sha kai ba. To wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake ita Najeriya da yanzu a yadda halin da take ciki, Ire-iren irin waɗannan ayyuka na bankaɗo sirrin waɗanda suke ƙoƙarin su durƙusar da ƙasa wajen hana wa mutane zaman lafiya, innocent Nigerians, 'yan ƙasa wanda ba su ci ba ba su gani, masu bin doka. Ai babu illa a waye gari kai da kake law abiding, kana bin doka sau da ƙafa, wani mutum ya fito ya nuna wa duniya cewa shi ya isa ya abin da ake ganin bai isa yi ba. To magani ita doka, kamar yadda nake faɗa, babu wanda ya fi ƙarfinta sai wanda ta ƙyale shi. Duk yadda ka kai da jin kai wane ne, doka za ta iya maganin ka in ji ta so ta yi maganin naka. Don haka wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, haƙƙi ne da ya rataya a wayan hukumomi, wanda duk ake zargi aka same shi a doron doka yana da hannu wajen shigo da waɗannan bindigun da albarusai da miyagun ƙwayoyi na biliyan 13 da miliyan 900. Gaskiyar magana, bai cancanci a bashi soft landing ba. Babu dalili da za a bashi dukkan wani abu da ya kama da sassauci a cikin tafiyan nan. Hukunci ya aikinsa, ko menene matsayinsa a cikin al'umma, ya zama kyakkyawan misali ga wanda yake da tunani irin nasu, saboda ƙasa ba ta wanzuwa a cikin doro na zaman lafiya da kwanciyar hankali matuƙar wasu 'yan tsiraru suna aikata abin da bai dace Kuma suna ci da buguzun.
kuma suna ci da buguzun. Talla kyauta. Mita 93.1 zangon FM Arewa Radio. Daga hukumar hana fasa ƙauri, bari mu tafi mu tsallaka jihar Borno, wanda a kwanaki biyun nan.